Shakka yan uwa musulmi, wannan tarihi na kiraye-kirayen haɗa kan mabiya addinai daban-daban bakin tarihi ne mai wari da wanda ke da muni, wanda babbar manufarsa shine ruguza addinin musulunci, da ɗauke musulmi daga addinin zuwa ga addinan. Wannan bakin tarihi ya hau kan marhala guda huɗu, matakai ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan bakin tarihi na kiraye-kirayen haɗa kan addinai ya biyo akan mataki na farko, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani musulmi face ya san cewa Yahudawa da Kiristoci sun yi bakin ciki, sun yi hasadar zaman annabi manzon Allah, annabin Allah. Ba su ji daɗin haka, kamar da Allah ya faɗi wannan wurare da cikin Qur'ani. Sun gune, sun yi hasada, sun yi bakin ciki, ba su ji daɗin da Allah ya aiko manzon ƙarshe ba, wanda shine shugaban manzanni, cikamakin su, imamin su. Ba su ji daɗin Allah ya aiko cikin Larabawa ba. Duk alamun da suka karanta a cikin littattafan su a Taura da Injila, sun zo sun ga manzon Allah, sun tabbatar da cewa lallai shi din ne. Da wata ayar Allah yake sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴayen. Duk bai Yahudin da ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga hoton da ya karanta a cikin Attaura da Injila ga shi a jikin manzon Allah. Abubuwan da ya ji manzon Allah zai faɗa zai yi, ga sunan ya gani manzon Allah ya faɗa ya yi. Amma gunewa da hasada da giyewa, wanda su ne munanan cututtuka na zuciya, sun suka hana musu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da an samu ɗaiɗaiku sun bi, sun yi imani, sun ba da gaskiya, sun yi da saƙon da ya zo da shi, sun bi shi. Amma mafi yawan su sun kafirci, sun kiyaye da sun aminci. Kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana sun ɗauki matakai iri-iri da ganin cewa sun raba musulmi da wannan addini, addinin gaskiya wanda Allah ya kuma manzon Allah da shi. Matakin farko suka ɗauka shine buri, sun yi buri su rasa ko su rasa wato sauke musulmi daga addinin musulmi. Shine Allah ba mu labari da cewa wata Kabiru min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara. Da yawa daga cikin ahli kitabi, Yahudawa da Kiristoci, sun yi buri da sun mai da ku kafirai bayan imani. Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasada kawai da ke cikin zukatan. Sai Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahum, al ta bayyana gare sun gano wannan manzo shi din ne gaskiya, ta riga ta fito fili kamar rana lokacin azhar, sun tabbatar da shi din ne. Sai Allah ya ba musulmi haƙuri, kada ku damu da wannan kaidi, kada ku damu da wannan makirci, dan ba zai cuta muku ba. Fa'afu wasfahu, bai afwa, ku kuma kauda kai hatta ya'ti Allah bi amri, har Allah ya zo da namu ne shi. Ko ba daɗe ko ba jima sai an murkushe su, ko ba daɗe ko ba jima sai an ya je su, ko ba daɗe ko ba jima sai an cuta da yaki, sai an samu galaba akan domin inna Allah ala kulli shay'in, Allah ne iko ne akan komai. Kaji mataki na buri. Mataki na aiki, na magana, Allah ya ce wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu, Yahuda sun ce lan yadkhula al-jannata illa Yahudi, wa qalat an-nasara lan yadkhula al-jannata illa nasrani. Kowannen su ya faɗa. Yahuda suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, Kiristoci suka ce ba mai shiga aljanna sai Kirista. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, ƙarya ce, gurace guracen su ne. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya manzon Allah, ku zo da dalili, ku zo da hujjojin ku in kuna da gaskiya. A ina ka faɗa? Ga saura na a hannu, ga Injila na a hannu ku, a ina Allah yake ba ni shiga aljanna sai bai huɗu ko Kirista? Ba ina Allah ya faɗa. Da haka gurace guracen ku ne kawai na ƙarya domin neman fatar da musulmi daga musuluncin naku. Sai Allah ya faɗa masu shiga aljanna. Allah da kanshi ya faɗa masu shiga aljanna. Sai yake bala man aslama wajhahu lillah, wanda ya musulunta shi kadai zai shiga aljanna. Shi ne ba Allah na bala, ba haka yake ba abin da muka faɗa. Man aslama wajhahu lillah, wanda ya musulunta ya fuskantar da fuska ga Allah da musulunci, shi kadai zai shiga aljanna. Wa huwa muhsin, yana kuma kyauta, falahu ajruhu inda rabbih, la tadna wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba bakin ciki, ba su bakin ciki, ba su tsoro. To ɗan su ne yan aljanna, su ne musulmi. Kaga Allah da kanshi yake hukunci. Haka idan muka ce mu musulmi mu ne yan aljanna, mu musulmi mu ne masu shiga aljanna, in kace hatu burhanaku, kace mana kawo dalilin, sai mu ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan aya Allah ya ce musulmi ne yan aljanna. Su ka da ba dalili, Allah ya kawo da su kawo dalilin ba su kawo ba, kuma har yau za su iya kawo ba, har kuma alkiyama ta tsaya za su iya kawo ba. Sannan kuma Allah ya ce game da makitan su ta fuskar magana, Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, wa sun ce ruwan Yahuda ko Kiristoci ku shirya. Sai Allah ya ce a'a, kul bal millati Ibrahim hanif, kace addinin Annabi Ibrahim shine daidai, shi za a zama a cikin shi a zama daidai, ba Yahudanci ba Kiristanci. To kaje da aka fama tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa Kiristoci ba su zauna ba, sun ta ɗaukar mataki daga ganin sun raba musulmi da addinin musulunci, don sun san shine addinin na gaskiya. Kai mamaki mutanen da suka ce lahira ma ta tsaya in an tashin alkiyama in ma sun shiga wuta za su zauna ne dan lokacin su fita. Mutumin da ya yarda da lahira ma wuta ne, sai dai zai ɗan kwanaki da waye fita. To wanda zai yi irin wannan tsaurin kai, ya irin wannan jura, kana mamaki da irin wannan kariya, to wata fata a lahira ma ɗan wuta ne, wai sai dai za su zauna ne a cikin wannan ɗan lokaci kaɗan sannan su fita. Irin wannan da kangara suka yi irin haka, kana mamaki.
Makirci suka musulunci da musulmi. To haka dai ayoyin Qur'ani suka ta ba mu labari na wannan makirce makirce ne Yahudawa da Kiristoci suna neman na farko dai ga hasada cikin zuciyarsu, ba su so kuma da Allah ya fito kararrai faɗi ha antum haula tuhibbunahu fala yuhibbuna ku da kuke son su ba su son ka duk kuma halin mu yanzu musulmi yadda muke gwada ma arne soyayya da jibinta da taimako da hulɗa, shi ne haka yake ba haka yake da mu ba. Dama Allah yake iya taqukum yakunu lakum a'da wa yusubu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bisu wa la takfurun. Duka an zauna lami lafiya, ku ne kuke da dama, ana zaune da su lami lafiya, to mu musulmi mu muke da dama, amma duk da dama ta zo wajen ku kenan za su shimfiɗa hannuwansu su gwada muku kiyayya, su gama da ku, su yaƙe ku, su kashe. Haka Allah ya gaya mana. Da ka arne Kirista ba Yahude makiyi ne, maki kuma na bayyane. Haka Allah ya la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ya ce la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙe Yahuda da Kiristoci masoya. To kaji bakin tarihin su na farko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ta ƙoƙarin su gwada musulmi wai addinin su ba gaskiya ba ne, su addinin su shine gaskiya. Allah ya ce a addinin musulmi shine gaskiya. Sun zamanin annabi Allah ya kashe wannan da'awar, aka ce Yahudawa da yaƙi na hujja, aka ce su da yaƙin takobi, aka kauda su. Wayannan kiraye kiraye sun ta mutu, Allah ya gama da wannan matsala. Haka annabi ya rasu, mai Yahuda bai da abin cewa, Kirista bai da abin cewa. Abubakar, Umar, Usman, Ali sai khalifanci, kafiri ba Yahuda ko Kirista ko mushrikin Balarabe sai da abin cewa. Musulunci ya rinjaye kamar da Allah ya alƙawari, wa Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat yastakhlifannahum fil ard. Alƙawarin Allah ya tabbata, musulunci ya fita, musulunci suka girmama, musulunci ya tsaya da kafin sai rinjaye kowa. Waccan wuta take da yake ranta Yahudanci shine daidai ko Kiristanci shine daidai, a kira musulmi za su zo su yi wannan, Allah ya kashe wannan wuta. Tafiya ta tafiya a haka, wuta ba ta sake bullowa ba sai a kare na bakwai zamanin Shehu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. A nan ne Yahudawa suka fara kunno kai, suka haɗa kai da Yahudawa, suka kulla wani makirci na cewa a zo a tallata cewa Yahudanci, Kiristanci da Musulunci wai daidai suke da mazhabobi guda huɗu na Musulunci, yadda muke da Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, wai haka wa'annan addinan suke. Ko wani addinin kabi wai zai kai ka wajen Allah, zai kuma kai ka aljanna. Kaga wani makirci suka kiro da shi a karni na bakwai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Suka tallata wannan ra'ayi har ra'ayi ya samu karɓuwa wajen wasu gurɓatattun musulmi a ƙasar Egypt da ƙasar Syria, suka samu su karɓi wannan. Ai dukkan su addinai ne, ko makoma guda ce, asali guda ne, dukkan su addinan sama ne, dukkan su yi imani da Allah. Ya man saboda Allah wanda yake Uzairu dan Allah ne, ya imani da Allah. Wanda yake Masihu Annabi Isa dan Allah ne, ya imani da Allah. Ha hada wannan da wanda ke kafin huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za hada su kun ji ma sai fito da shi a karni na bakwai zamanin Sheikhul Islam da Taymiyyah. Allah madaukakin sarki ya kauta wannan makirci, duk da an samu gurɓatattun musulmi ƴan ɗari masu aƙidar komai Allah, ƴan wa'azi rubutu, ƴan ittihadi, ƴan ɗabi'u a ƙasar Misira da ƙasar Sham, su ne farkon suka fara karɓar wannan tunani. Ta yi mamaki ɗan ɗariƙa ɗan ya bi Kirista. Kirista na da aƙidar Allah uku ne, sun game sun haɗu sun zama guda. Ɗan ɗariƙa na da aƙidar komai Allah ne, Allah da komai sun haɗe sun cakuɗa sun zama guda. To dan ɗan ɗariƙa ya karɓi irin wannan kira, ka yi mamaki ba mamaki. Dan shi ɗan ɗariƙa a wurin shi komai Allah ne. Mu ɗan ɗariƙa shi ne da yau duk haka su sa bambanci. Ɗan ɗariƙa ƙasar Egypt da ƙasar Syria su suka karɓi waɗannan miyagun kiraye-kiraye wancan lokaci. Amma Allah iko ne. Kama ka san Ahlus sunna su ne ma'abuta gaskiya, su ko ina su suke tare da gaskiya. Ahlus sunna suka tashi tsaye suka yaƙi wannan tunani, suka ga musulmi ƙarya ce, suka kawo dalilai a cikin Alƙur'ani da sunna, suka kau da wannan bakan da'awa. Wanda ya kowa jagorancin wannan da'awa da doro su kira wayannan kafirai shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yana da littattafai daban-daban, musamman wani littafi mai suna Al-Jawab Sahih fi man baddala din al-Masih. Sun littafin kenan ingantaccen amsa ga wa'anda suka canza addinin Annabi Isa. Ya faɗi duk makircin da Yahudawa suka yi. Ga abin ya kai ga sun ko ayoyin Qur'ani ta annan ba gashi Allah ya ce kaza ba, Qur'ani ne nan gashi Allah ya ce kaza, haka mu kaza ne, mu ne kaza, mu ne daidai, mu ne kaza. Sai wani musulun jan ayoyi Ibn Taymiyyah duk ayoyin gaba ɗaya da mai masa da martani. Ibn Taymiyyah sai jagoranci wannan yaki na kawo da wannan mummunar da'awa. Daga nan kuma sai mataki na uku da suka ɗauka, ƙungiyar asiri ta duniya wanda Yahudawa suke jagoranta. Manufarta shine mamaye duniya, da mai da duniya a hannu, da juya duniya, da yaɗa ayyukan ta'addanci da ilhadi, da yaɗa ayyukan fasadi da barna, wafi zina, kisan kai, cin mutane, shan jini da wane ne, shi ne manufarsu. Amma manufar ta koli ita ce haɗa kan addini. To wannan ita ce manufar ƙungiyar asiri ta duniya wadda Yahuda ke jagoranta. Suna yaɗa manufofi daban-daban na siyasa, na zamantakewa, amma babbar manufa ita ce ya haɗa addinai. Wanda mutane Yahuda wannan sai suka samu wasu musulmi su goyi bayan su. Akwai wani mutum da ake cewa Jamaluddin al-Afghani, wanda asalin sa ɗan ƙasar Iran ne, ɗan Shi'a, amma sai ya zo ya fake da ƙasar Afghanistan, ya ce wai shi ɗan Afghanistan ne, alhali ɗan Shi'a ne, ya zo domin ya jagula musulunci, ya ɓata musulunci, ya barkata musulunci, ya canza musulunci, Jamaluddin al-Afghani tun kafin Putin ya mutu a ƙasar Turkiya shi ne ya tallafa ma waɗannan Yahudawa ɗan ƙungiyar asiri da ɗin tallafa waɗannan miyagun kiraye-kiraye na haɗa kan addini. Sai almajirinsa mai suna Muhammad Abdul Turkumani shi ma sai ya tallafa masa wajen waɗannan kiraye-kiraye. Suka zauna ƙasar Misira da sauran ƙasashen Larabawa suka tallata wannan aƙida har inda shi Muhammad Abdu ya mutu a 1323 a ƙasar Misira a birnin Iskandariya. Daga nan suka samu magoya baya da tallafa masu da goyi bayan su game da kiraye-kirayen haɗa kan addinai. Har suka samar da su ƙungiya mai suna Jam'iyyar Ta'arif wa Taqrib, wai ƙungiyar haɗa kai. Daga wannan ƙungiya suka ci gaba da kiraye-kirayen haɗin kan addinai, suka cutar da musulunci da musulmi, suka yaudari musulunci da musulmi. Amma duk da haka Allah bai bar su ba, sai da haɗa su da malaman sunna ma'abuta gaskiya, suka yaƙe su, suka ɓata da'awarsu, suka kawo dalilai da hujjoji, hanyoyin da suka yi amfani da su da rubutu suka yi amfani da su, suka mai musu da martani. Duk wata hanyar suka yi amfani da ita, Ahlus sunna suka yi amfani da suka mai musu da martani. Sai marhala ta ƙarshe, mataki na huɗu, shi ne abin da ya shigo a wannan zamani. Tun ƙarshen rubu'i na ƙarshe na ƙarni 14, daga nan kuma kai ka ce wutar daji, sai Yahudawa da Kiristoci suka haɗa kai wajen kiraye-kiraye zuwa ga wannan bakar da'awa ta neman haɗa kan addinai. Haɗa kai 1416 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1413 suka samar da kiraye-kiraye ƙarƙashin wani abu da suke cewa annizamul alami jadid, wai sabon tsarin duniya, sabon tsarin duniya. To ƙarƙashin wannan tsare-tsare Yahudawa suka fito fili suka tallata cewa ya kamata su haɗa kansu da Kiristoci, ya kamata kuma su kira musulmi su gayyace su, su ba su goron gayyata a zo a haɗu a zama abu guda. Suka sanya ma wa'annan kiraye-kiraye sunaye daban-daban. Kaga dai akwai sunan kira zuwa ga kusantar juna, akwai sunan jefar da ta'assubanci, wai ka bar kishin addinin ka wanda zai sa ka kyamaci wani, to a jefar da wannan kishi, wancan ma ya jefar, to a zo a haɗu a yi dukkan addinan wai dukkan su gaskiya ne. Da dai sunaye daban-daban har aka kai ga ranar 24 ga watan 10 1986, Papa Roma ya fito ya ce a zo a yi sallolin haɗaka, sallar haɗaka, wai a haɗa musulmi da Kirista da Yahudawa zo su yi sallah iri guda. Kuma aka zo aka yi wannan sallah. Sallah mai hoton ta musulmi, mai hoton ta Kirista, mai hoton ta Yahudawa, aka zo aka yi ganin da biyu za ta haɗa. Papa Roma ya wannan kira, an yi kira da cewa ya kamata a samar da ranar haɗin kan addinai, kuma aka karɓi wannan kira, kuma abin ya ci gaba da gudana. Aka ci gaba da wannan sallah wurare daban-daban, har a ƙasar Japan an yi wannan sallah, ba an yi ta a Italiya, sannan kuma ta shigo ƙasashen musulmi. Shekarun baya an taɓa yin wannan sallah a Sudan, zamanin shugaban ƙasa Al-Bashir na Sudan, an taɓa yin wannan sallah a Sudan. Haka da suka kiraye kiraye na neman haɗa kan addinai, a yi amfani da kuɗi, a yi amfani da dubaru, a yi amfani da makarantu jami'o'i, a yi amfani da ɓatattun musulmi, a yi amfani da mutane daban-daban don dai a kiraye kirayen haɗa kan addini. Amma kamar yadda Allah ya ce, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Allah ba zai yarda ba ya cika addinin. Domin shi aiko annabi da gaskiya, shi aiko annabi da shari'a da addinin gaskiya. To musulmi, wannan shine takaitaccen bakin tarihin kiraye-kirayen haɗa kan addinai wanda ya shigo mana jihar Zamfara. Shin kiraye-kiraye da jagoranci Aminu Aliyu Gusau wanda ya ta shirye-shirye a gidan rediyo FM shi da wani fasto domin su nuna musulmi babu bambanci, ga musulmi ga malami, ga malami musulmi ga malami kirista. Da kuma abin da aka yi na taro a nan Karma da kuma titin King ko King City aka yi taro, aka buɗe ofisosa guda biyu, ofis guda aka sa shi a Doyin, ɗaya kuma aka sa shi a Sosu ɗinta da ke Kogiyo. Musulmi ku san ga haɗin da ya shigo jihar Zamfara. Allah ya kare mu da makirci, Allah ya kare musulmi daga makirci duk mai makirci ga musulunci da musulmi. Wa kuma ila salatu kuma rahmatullah.